Kamar inda muka zo muka gani, wannan al'amari abin farin ciki ne ƙwarai da gaske, saboda mun zo mun ga inda mutanen jihar Kano da gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna suka jajirce wajen tabbatar da cewa an samar da injin, wato samar da wutar lantarki na ruwa wanda ake kira hydro. To wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne, saboda matsalolin wuta a Najeriya ya fi shekara 50 ana fama da shi. To a ce an samu team, wato injiniyoyi da suka tsaya kuma suka yi aiki da gwamnatin jihar Kano, suka tabbatar da cewa an samu wannan wato injin samar da wutar lantarki na ruwa. To abu ne wanda dukkan Najeriya za su yi alfahari, ba wai jihar Kano ba. A wannan guri insha Allah, gama inda muka tarar an kusan kammala shi, a bai fi 'yan ƙananan ayyuka da ya rage ba, kuma muna kammala shi to za a samar da wuta a wato gurin matatan ruwa ta Tambarawa da Cala, wanda muke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen samar da wato ko diesel ko kuma waje ainihin biyan kuɗin wuta. To in Allah ya da jihar Kano yanzu tana da kamfanin ta na samar da wutar lantarki. Wannan kuɗaɗe yanzu za a yi amfani da su wajen ayyukan ci gaba a cikin birni da kuma karkara. Haka kuma insha Allah injiniyoyin da suka yi wannan aiki sun sake ba da shawara cewa akwai wata dama da in muka duba ta za mu ƙara samun dama da za mu samu da wutar lantarki da za a iya amfani da ita wajen haska duk fitilun da suke cikin wannan babban birni namu na jihar Kano. Saboda haka wannan aiki alhamdulillahi an yi shi a cikin inganci kamar inda kowa yake gani, kuma alhamdulillahi za a samar da wuta kamar inda aka yi mana bayani, a ƙarshen shekara mai zuwa wuta za ta shigo babban birninmu da kuma ainihin matatan ruwanmu gabaki ɗaya. Saboda haka muna yabawa duk mutanen da suka tsaya suka jajirce suka tabbatar da wannan aiki an yi shi cikin inganci kuma akan wannan lokaci. Kuma muna yabawa mai girma gwamna saboda jajircewa da irin wannan ayyukan. A wasu gurare surutu ake yi kullum a kansu. A bai fi sati ɗaya ba muka gani a jarida cewa akwai wani irin wannan aikin da ake yi a jihar Gombe wanda shekara 60 ana yin sa, har yanzu ba a kammala shi ba. To saboda kin ga in aka duba irin wannan aiki da kuma irin lokacin da aka ɗauka da kuma irin ainihin ƙwarewar da aka nuna, to abin yabo ne ƙwarai, ko muna alfahari a matsayin na jihar Kano mun samar da irin wannan aiki, saboda na tabbata jihohi da yawa da ma Najeriya za su koyi da shi, alhamdulillah.